Inda ke faɗi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gashi kamar kullum yau ma wannan marece na Ladi, wanda yake yayi daidai da 16 ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijira na da shekara 1446. Gashi mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Ali bin Abi Talib, wanda muka saba haɗuwa domin gudanar da tafsiri a yammacin wannan wata mai albarka. Yau ma gashi Allah ya ba mu wannan damai. Insha Allah za mu tashi a farkon sura, sura da ake kira Suratul Haqqat. Wannan sura tana daga cikin surori Makkiya, tana daga cikin surorin da suke tabbatar mana kiyama, su kuma su tabbatar mana lalle haƙiƙa babu abin da tseratar da bawan Allah sai bin gaskiya. Duk wani abu da ba shi ba, ba zai sama mishi kyakkyawar rayuwa a duniya ko a lahira ba. Addinin Musulunci shine kawai addinin da yake samar da ingantaccen rayuwar duniya da lahira. Amma wallahi in ba shi ka riƙe ba, kana ba kanka wahala ne. Kuma wannan sura tana da ayoyi har 52 a cikinta, kuma ita ce sura ta 69. Allah yana cewa da farko a karmakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buɗe da alhaƙatu malhaƙa. Alhaƙatu min asma'i yawmal qiyama, suna ne ɗaya daga cikin sunayen ranar ƙiyama mai abkuwa. Alhaƙa Allah ya ambaci kiyama da wannan suna li'anna fiha yatahaqqaqu al-wa'd wal wa'id, saboda a ranar kiyama ne alƙawalin Allah mai kyau ga muminai zai tabbata a hannunsu, alƙawalin Allah na azabtarwa ga fajirai su ma zai sabka a kansa su gan shi. Saboda haka Allah ya girmama al'amarin wannan rana ta ƙiyama, wanda a ran nan ne ɗan wuta zai ga wuta, a ran nan ne ɗan aljanna zai ga aljanna, a ran nan ne za ka ga takardun ayyukan da ka aikata, a ran nan ne za a ma bincike a kansu, a ran nan ne kuma za a ma sakamako a kan aikin da ka yi. In alkhairi kai ran nan za a saka ma da alkhairi mafi naka, idan kuma kai kishiya alkhairi ran nan za ka ga mummuna fiye da mummunan da kai ka saba yi. Allah girmama ta ya ce wa ma adraka mal haqa, ya mandan Allah, wa ya sanar da kai matsayin wannan ranar? Ka santa? To in baka santa ba gashi za a baka labarinta. Idan Allah ya ce malhaƙa wace ce mai abkuwa, wa ma adraka, sannan ya sake maimaita tambaya, wa ya sanar da kai matsayin malhaƙa, ita wannan mai abkuwa wannan rana ta kiyama, wa ya sanar da kai ita? To dama alkur'ani in ka yi an ka irin wannan tambayar kalabi ce, ko dai a ce wa ma adraka, ko kuma a ce wa ma yudirika. Idan aka ce wa ma adraka, wa ya sanar da kai, ka san labarinta? To za a baka labarin tunda an ce wa ma adraka, in ma baka sani ba za a sanar da kai. Amma wa ma yudirika, baka sani ba kuma ba za a sanar da kai ba. Shi yasa da Allah yake cewa yas'aluka nasu anis sa'a, mutane suna tambaya game da kiyama, yaushe ne, sauran kwana nawa, sauran awoyi nawa. Sai Allah ke cewa kul, ka ga musu, in ilmuha inda
قل إنما علمها عند الله.
Iliminta wannan ilimin Allah kaɗai ke da shi. Sai ce wa ma yudrika la'alla sa'ata.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Ai baka sani ba, ba wanda ya sanar da kai ita alƙiyaman nan ta zama kusa ko ta zama nesa, wannan ilimin Allah ne. Kaga Allah bai sanar da shi ba ga lokacin ko? Amma nan da aka ce alhaqatu mai abkuwa, malhaqatu wacce ce mai abkuwa, wa ma adraka malhaqatu, wasar da kai wannan rana ta kiyama. Sai Allah ya faɗe ta ya ce
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
ثم ذكر تعالى إهلاك الأمم المكذبين فيها. Kafin Allah ya sanar da mu ranar kiyama, sai Allah ya sanar da mu, ya ambata mana labarin hallaka al'ummomin da suka ƙaryata alkiyama. Babu wani wanda ya taɓa ƙaryata alkiyama face Allah ya hallaka shi. Don haka sai ya fara da na farko yake cewa
فأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Haka ne ba ba da ba aka fara da su ba, amma samudu.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Ya ce fa amma samudu, kaga samudawa mutanen Annabi Salihu, fa uhliku, Allah ya hallakar da su bi tsabiya, da wata tsawa wadda ta ƙetare haddi, wadda Allah ya saka musu wannan tsawai ta ragalgada garuruwansu, ta ragalgada gangar jikinsu, har bukatansu suka fito suka fada a ƙasa, suka fada gurfana a mace saboda tsananin wannan tsawai.
Wannan shine irin tsawar da Allah ya ma Samudawa. Da suwaye Samudawa? Wasu mutane ne wanda suke tsakankanin ƙasar Sham da yankin Hijaz, yankin da Saudi Arabia take, Makka da Madina. Idan ka bar Madina ka yi arewa, kafin ka kai Tabuka cikin ƙasar Saudiya za ka iske birnin da Samudawa suka zamna. Yana nan gine-ginen a rugulguje tun daga ranar da Allah ya hallaka su ba a ƙara ba zama a wurin. Sai alamun gine-ginensu ga inda jama'a ta zamna, ta yi rayuwa ta ji daɗi, amma Allah ya rusa ta, ya rusa ta, babu labarinta, babu ita, sai dai tarihi. Kuma babu wani ɗaya daga cikinsu da ya ƙara wanzuwa a doron duniya, duka Allah shahid. Ƙwansu da kwalkwatarsu ba mace ba namiji ba yaro ba babba. Sai Allah ke cewa
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Wa amma adun, su ma adawa suna daga cikin wanda suka ƙaryata kiyama, suka ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu ya karantar da su akwai kiyama. Fa uliku, su ma an hallaka su dalilin ƙaryata annabi, dalilin ƙaryata abin da annabi ya zo da shi na yarda da kiyama. Sai Allah ya hallakar da su birihin, da irin wata iska, sarsarin ai baridatin, mai tsananin sanyi, iska ne mai tsananin sanyin da ke iya tsaga gangar jiki ya daskare jini, zuciya ta tsaya dole. Wani irin iska ne Allah ya saka musu, an gane ko, mai tsananin sanyi, atiya shadidin luhu, mai tsananin bugawa, iskan yana kadawa da ƙarfi kuma gashi da sanyi, wanda wannan iskan shine ake cewa wato dubur, ana kiran shi dubur. Iskan da aka hallakar da adawa sunan shi dubur. Iskan da aka taimaki manzon Allah aka watsa mishi kafirai sunan shi saba. To don haka nan shi wannan iskan ga tsananin sanyi, kuma sanyin tsananin sanyin yake zama wuta ya ƙona abu. Wani iko sai Allah. Abinda aka san al'adar wuta zahi, to wannan tsananta sanyi ne ya zamanto ya ƙona abu, yayi abin da wuta take. Wannan shine abin da aka ma adawa. Sai Allah ke cewa
سخر عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Allah ke cewa sakharaha alaihim, Allah ya sallaka wannan iskan akan adawa sab'a layalin, sai da aka yi dare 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 bakwai, wa samaniyata ayyami, da yini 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 takwas, husuman a jere, babu wani rana da aka iskan ta rage, ko yau bata taso ba he bata taso. A'a, he da ta gera wannan satin, dare bakwai yini takwas aka yi ta a jere. A wannan iskan ne ta hallakar da mutane, mutanen da suke da gangan jiki mai tsawo mai girma, halittar da Allah bai taɓa halittar ɗan adam kamar ita ba. Amma Ubangiji ya kashe wannan mutane da wannan iska ɗin da ba a rayuwar ƙwarai da ita. Fataral qauma fiha, kana ganin mutane kafirai, ai fataran nas, kana ganin mutane kafirai a cikin wutai, a cikin wannan iskan, wallahi sar'a a kwankwance, mutane a kwankwance sun mutu matattu, mutanen da suke da girman jikin da Allah bai taɓa yin mai girman jiki kamar su ba.
Mutanen da suke da ƙarfin da Allah bai taɓa yin ƙarfi masu ƙarfi kamar su ba. Mutanen har da suke da alfaharin man ashaddu minna quwwa. Waye yake da ƙarfi irin namu da zai tunkare mu, wai har ya ba mu umarni ya ba mu doka mu bi shi, waye shi? Allah ya ce a tambaye su, Allahn da ya halicce su yanzu suna tsammanin ya musu wannan ƙarfin ba shi da wani ƙarfi iya wanda ya musu shi kenan? Su je su yi tunani su gani, Allahn da ya halicce su ba shi da wani ƙarfi, wannan ƙarfin da ya musu duka ƙarfin da yake da kwai ne ya ɗauka ya ba su. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum, yanzu ba su dubi su ga Allah da ya halicce su ya ba su kyautar wannan ƙarfin, huwa ashaddu minhum quwwatan, ya fi su wannan ƙarfin da suke takama. Ai wanda ya baka abu ya fi ka iya, wanda ya baka jika 10 ai ya fi ka kuɗi. Domin duk mutumin da zai zo ya raka kyautan miliyan miliyan, to ka tabbata shi yana da wajen miliyar, ba ka gaya mishi kuɗi ba. Haka ne? Shi yasa Bahaushe ce idan mutum ce zai baka riga ba ta wuyan shi, idan ga ta wuyan shi a tsage, to wanda zai baka ma tsagaggace ko a'a shi zai baka mai kyan ya ci gaba da zama tsagaggai, kuma abin da ba zai yi ba. Amma idan ka gan shi da mai kyau kana sa ran zai ba akwai wata irin. Kenan da a ce ba su da hauka na kafirci, ai ba za su riƙa bugon gaba da ƙirji ba su ce su ba a isa a kawo musu doka ba. Wa ya kai su ƙarfin da zai ba su umarni su bi? Allah ce Allahn da ya halicce su shi yake da ƙarfin da zai ba su umarni su bi. An gane ko? Da haka nan a nan Allah ce fataral qauma.
فترى القوم فيها سرعي كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Fataral qauma, kana ganin mutane annasu fiha a cikin wannan iskan a kwankwance a mace, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar yadda in an sare iccen dabino, ai an san dabino abu ne mai tsawo ko? Iska ta kile kan inda yake ɗiyan, sai ta bar wannan kututturen na dabino mai tsananin tsawon, sai kuma a zo a datse shi. Idan aka datse shi daga ƙasa, ai za a ga sun man abu sun dindin a ƙasa a yaɗa ko? To haka za ka ga mutum a cikin iska shi ma kanshi ya ce ya faɗi kwance ya mutu, tsawon shi ya kai tsawon iccen da biyu. Allah ya ce,
فهل ترى لهم من باقية؟
Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, ko ka ga wani wanda ya rage daga cikin su wanda ya gagara bai rasu ba, Allah ya gagara Allah ya gudu ya je wani gari, ko an samu mai iya ba su mafaka ta siyasa su je wani wuri su laɓe, Allah ya gagara kamo su a can, ko wannan ya ba Allah haƙuri? Allah ce babu ɗaya daga cikin su, ko babba ko yaro ko namiji ko na mace, sai da Allah ya halaka. Hal tuhissu minhum min ahadin?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Ko ka ji motsin ɗaya daga cikin su ya rayu wanda ake nasabta shi zuwa ga adawa a ce wannan ba ade ne, ka gan shi? Allah ce ina, walam yaj'al Allahu lahu khaliqan, Allah ban sanya ce ban sanya musu sauran halitta ba, duka da kashi babu wanda ya aiki a duniyarsa, a duniyar duniya ta kare, adawa sun kare, samudawa sun kare. Sai me ya faru?
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Wa ja'a fir'aun, bayan su fir'aun shi ma ya zo, wa min qibalihi, da mabiyan fir'aun. In ka karanta wa min qibalihi, Rindinar shi, ‘yan magoya bayan shi, ‘yan sai kai ranka ya daɗe, dakarun da suke tare da shi. Fir'auna ya zo da tashi rundunar, ya yi nashi kafirci, ya yi nashi ƙaryata Allah da manzannin shi, amma yau ina Fir'auna? Idan ka ce wa man qablahu, da waɗanda suka gabaci Fir'auna na al'ummomin da suka yi kafirci kafin a yi Fir'auna, suna ina yau? Allah ce wanda suka gabace shi, wal mu'tafikat, waɗanda muka girgita ƙasarsu, su ne mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Su ne wa humul umamul wal al-mukaththibuna bi rusuli, al'ummomin da suka ƙaryata manzanni kamar mutanen Sadum, mutanen Annabi Lut, sun ƙaryata Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Yau ina suke? Allah ce sun mun hallaka su bil khati'ati, da kuskuren da ƙaryatawarsu da gangancin su, mu kuma sai muka saukar musu da azaba. Ai bil ma'asiya, dalilin zaɓen su na Allah, wannan sako ne na kafirci. Bil khataya, na kurakurai na ganganci da suke yi, mu kuma Allah ce mu kuma sai muka danke su da azaba dalilin sun ƙaryata annabawan mu, mu kuma sai muka kashe su, ba mu rage kowa ba, kuma ba wanda ya gagara ya gudu ya je wani wuri, kuma ba wanda ya iya kawo musu ɗauki sanda muke hallaka su. Ina uwayen gidan nasu, ina ababen bautan nasu, ina waɗanda ake haɗa kai da su amma bayan Allah ya shukriya, yau da su ba su iya ba da gudunmawar komai ba. Shi yasa Allah ya kaman an tafe shi ne suka yi Allah ya hallaka su, sai Allah ya ce
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Ba saura su da rabu sun saba ma manzan Ubangiji. In an ce ar-rasul, wannan jinsi ne na annabawan, ba ana nihin annabi ɗaya ba ne. Kowace al'umma annabinta ne ta saba ma. Saba ma annabin da ta yi zama daidai yake da ta saba wa annabawa duka. Me ya sanya? Saboda su annabawa duka al'amarin iri ne. Idan ka saba wa Annabi Muhammadu, to gaba ɗaya wannan saɓan ya yi sama har zuwa kan Annabi Adam. Idan da Annabi Adam yana raye, kai makiyin shi. Idan ka yi ɗa'a ga Annabi Muhammadu, to wannan ɗa'a taka ta tafi zuwa sama har kan Annabi Nuhu, kai ne ɗa'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka yi zamani da Annabi Nuhu, da kai ne za ka tsira a cikin jirgin ruwa da Annabi. Amma idan ka ƙaryata Annabi Muhammad, to da ka yi zamani da Annabi Nuhu, kai ne cikin wanda za a yi ruwan tufa da kai. Da haka wannan sabo da aka ce mutum ma manzanninsu, to manzannin ana nufin ismul jinsi, suna ne na jinsin rasula ɗin shi manzan, ba wai manzo ne ba ne. Kaga Annabi Musa, Fir'auna Annabi Musa saba ma da Haruna. Kaga Adawa, Annabi Hudu suka saba ma. Kaga Samudawa, Annabi Salihu suka saba ma. Kaga mutanen Sadum, Annabi Lutu suka saba ma. Mutanen Iraki su wannan Namaru, ai Annabi Ibrahim suka saba ma. Amma kuma sai Allah ya ba mu labarin kowane ɗaya da ya saba ma annabi shi, Allah ya halakar da shi. Wani ma ya zo daga baya ya saba wa annabi shi, Allah ya halakar da wanda ya saba wa annabi, ya tsiratar da wanda suka ma annabin biyayya. To kai irin wannan labari da ake baka shi, wani irin ƙwaƙwalwa gare ka baka fahimta? Allah yana baka labarin ya yi kisa, ya yi azaba da hallaka ta duniya da lahira ga wanda ya saba ma annabawan baya, kuma ga annabin ƙarshe wanda ya yi annabawan dukansu daraja, kai kuma an aiko shi ga ka da rai, Kuma sai ka zamanto kana saba mishi, kuma me kake tunani? Fa ma zannuka bi rabbil alamin. Da Allah me zatanka da Allah ubangijin halittu kai? Ya kamata ka ba kanka kiyamul laili in mai hankali ne kai, ka dawo kama annabi Muhammad biyayya cikakkiya dan ka ruha ma kanka asiri.
Wallahi.
Ba wai ka taimaki annabi ba ne, ka taimaki kanka ne. Shi annabi tuni Allah ya taimake shi. Tuni in masoya ne yana da kai, ko kana cikin mulkiyan shi baka rage shi ba, zaman ka kai baka san shi bai hana shi masoya. In ka ƙi ma annabi da'a, miliyoyin mutane za su mishi da'a, ciki har akwai wanda suka yi ka.
Kwarai.
Yin da'a ka kanka ka ruha ma asiri. Ina fata an gane. Da haka sai aka ce fa a saura su da rabu sun saba ma rasulun rabbihim, manzannin manzan ubangijin su. Fa akhadahum, sai Allah ya danke su da azaba, akhadhatar rabiya, azaba matsananciya, azaba irin mai muni, kamar yadda Allah yake ba mu labari. In kullun illa kadzaba rusula, ai dukkanin su waɗanda kuka yi an ambace su, kadzaba rusula, manzanni ne suka ƙaryata. To da suka ƙaryata manzanni ne ya faru ya Allah? Sai Allah ya ce fa haqqa iqab, sai azaba ta cancanta da su. Kun gane ko? Fa haqqa iqab, sai azaba ta cancanta da su. Dan haka Allah ya ba mu labarin su ai da ma a suratul Sad, ya ce kazzabat qablahum qawmun nuhin wa adun wa fir'aun dhul autad wa samud wa qawm lut wa ashabul aika ulaika al Ahzab. Sai ce in kullun illa kazzaba rusula fa haqqa iqab, sai suka cancanci da azaba dukkanin su manzanni suka kai. To kuma amma kowanne manzo ɗaya ya ƙaryata, sai aka ce ya ƙaryata manzanni. Abin da ya sa aƙidan manzannin ɗaya ce, in ka ƙaryata wannan duk ɗaya ne, wane ma ko ka gan shi ko ba gan shi ba ka ƙaryata shi. Shi yasa Allah ke cewa kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah. Manzo nawa aka aika musu? Amma ya kace sun ƙaryata manzannin Allah. Kazzabata adul mursalina, adawa sun ƙaryata manzannin Allah. Manzo nawa aka aika musu?
Takfuru.
Amma ya kace manzanni. Ya kace kazzabat samudul mursalin, samudawa ma sun ƙaryata manzanni. Manzo nawa aka tura ma samudawa? Ɗaya. To me yasa ake cewa an ƙaryata manzanni alhalin kowa ɗaya ɗaya aka aika mishi? To ina so in mana wani bayani. Ku sani duniya in ka kalle ta mutane kashi huɗu ne. Aƙida guda huɗu ce a duniya. Tunda aka fara aiko manzanni, in ka tsaya ka kula za ga aƙida huɗu ce. Uku ta mutanen banza ce, ɗaya ta mutanen kirki ce. Wacce ce? Bari mu fara da mutanen banza. Akwai nau'in kafirai da suke da aƙidar babu Allah, ‘yan falasafa, ‘yan ilmul kalami, ‘yan filosofi, suka ce babu wani Allah, kawai yau da gobe ce take gudanar da kanta. Abu yana samuwa ce natural, natural da yake samuwa, ba wani Allah da yake yi. To kaga wannan wata aƙida ce ta wasu baƙaƙen arna, wanda su karan kansu arnancin su ba na wasa ba ne. Duk wanda ka ji ana jayayyar samuwar Allah da shi, to yana cikin waccan mazhaba ne, yana cikin waccan tahiyar ne. Ko da ya shigo rigunan musulunci, ya zo garuruwan musulunci, ya ce shi musulmi ne, ƙarya yake yi. Aƙidar shi irin ta waɗancan ne, babu Allah. Sai nau'in mutane masu aƙida ta bi ta kafirai. Akwai Allah, Amma bai sa ba, bai hana ba.
To.
Baya cewa a yi, baya cewa a bari.
Ba mamaki.
Ku yi ko kar ku yi, wannan daga harka ku ce ku mutane. In a biya muku daɗi ku yi kayan ku, in bai muku ba ku yi ku bari. Amma Allah bai ce ba a yi, bai ce ba ka a yi. Kuma ba shi ma da iko na he ya ce ku yi ku yi, ba aikin shi ba. Su ma menene?
Kafirai ne.
Aƙidar da wancan ta sha bamban, amma dukkan su sun yi tarayya kafirai. Sai masu aƙidar akwai Allah. Halma sun yarda shi ne mahaliccin kowa, mahaliccin komi, shi ke saukar da ruwa, shi ke fitar da abinci, shi ke sawa ya yi ƙwaya, shi ke sawa ƙwayar ta yi maganin yunwa, shi ne ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke busa rai, shi ke karishin lafiya, shi ke warkarwa. Kun gane ko? Sai dai Allah nan ba shi kaɗai ba ne ke tasarrafi a duniya wajen gudanar da rayuwar halittu. To akwai ƙananan allola da suke kamawa ana yi tare da su, shi babban ne, amma yana da mataimaka. Kuma mataimakan nan bila adadin ne, sun danganta daga yankuna zuwa yankuna. To waɗannan a nau'in kafirai su suka yi yawa. Kun fahimta? Aƙida nawa kenan? Sai aƙida ta huɗu. Ita ce aƙidar annabawan Allah. Ita sun yarda da samuwar Allah. Shi ne samamman da bai da farko bai da ƙarshe, kuma shi ya halicci kowa, kuma ba shi da gudunmawa a wajen halittar kowa, kuma shi ke kashewa da rayawa da arzikawa da sufirtawa da talautawa da cutarwa da ba da sa walwala da sa kuka, duka nashi ne, kuma ba a taya shi. Halittu duka bayin shi ne, shi ke da iko, kowa ƙasƙantacce ne, bawa ne a wurin shi. Da haka shi kaɗai ake bauta ma, da umarnin shi ake yi, da hannun shi ake hannuwa. Wanda ita ce aƙidar sa Annabi Ibrahim, sa Annabi Nuhu, sa Annabi Hudu, sa Annabi Shu'aibu, sa Annabi Salihu, sa Annabi Musa, sa Annabi Zakariya, sa Annabi Haruna, sa Annabi Yusuf, sa Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba, Annabi Isa, Annabi Yahaya, Annabi Muhammadu da sauran annabawa. Wannan ita ce aƙidar su.
Alaihi salam.
Idan ka ga arziki nawa ne ne?
Allah.
In ka ga talauci wa ya fashi?
Allah.
Wa yake sa a yi dariya? Wa yake sa a yi kuka? Innahu huwa abka haka
وإنه هو أبكى وأنه هو أبكى وأضحى.
agha a haka
وأنه هو أضحك وأبكى.
shi yake sa a yi dariya dan an ji daɗi, shi ya sa jin daɗin. Wa abuka shi yake sa kuka. Sannan kuma shi ne agna wa aqana. Idan na rasa shi zan roƙa, idan ina cikin jin daɗi shi zan roƙa, idan ina cikin wahala shi zan roƙa, idan zan yi sujada shi zan ma, idan zan yi rantsuwa da shi zan rantse, idan zan daga hannu a bani shi zan ce ba ni. Ba shi da abokin tarayya.
Ƙwarai.
Hatta da annabawa bayin shi ne, da haka bai ba da ba izinin ka yi kurgi ka ce ya Ibrahima ya Muhammadu. Kana cewa ya Ibrahima ya Muhammadu da nihin ta maka ɗaukin lafiya ko arziki, mushriki ne kai. Ka sabka daga kwartarsa Annabi Ibrahim, ka yi sigina ka kama kwartarsa da ƙayaro. Su suke da irin wannan aƙida, sun yarda akwai Allah Amma gumaka suna taimaka musu. Yanzu aqidar ka ɗaya da ta Abu Lahab, su Utuba, su Shaiba. Akwai lokacin ma da su Utuba din sun ɗan ɗara ka sanin Allah dan sun yi ka ilimi. Su sun yarda in aka ce wa man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wa man yudabbiru al-amra, wa yake juyar da al'amari ya fara ni ya ka arziki ya ka kaza, sai su ce Allah ne. To amma akwai wanda suke cewa su musulmi, a cikin musulmin su suke cewa Shehu ne ke karani, Shehu ne ke ka damana, Shehu ne ke ka arziki, Shehu ne ke sa talauci. To wannan ɗabi'a su da ya lokaci ya aro, ɗabi'a ce ta suna marufi ya aro, ta sahama da ta Fir'auna ya aro, ya shigo musulunci yake so ya sa ta a cikin musulmi. A ƙimu mabiya annabawa, in muna bin annabi mu sake ta, in kuma muka kama ta mun saki ta annabawa. Kun fahimta? Wannan shi yasa za ka ga Ahlus sunna sun ce duk wanda yake da aqida da ta saba ma ta Annabi Ibrahim ya zama mushriki ne shi, ko da yana da awon musulunci. In kana sa wasila tsakankaninka da Allah, ma'ana kai ba ka da izinin ka roƙi Allah, sai dai ka yi ka ce ya Shehu ga mu gare ka, ka ba mu Shehu, mu ba mu san ba kowa, kai muka sani Shehu, ka ba mu. To wannan cewa Shehu ka ba mu din mushriki ne kai, domin mai zuwa wurin Lata ma haka yake. Kuma yadda Lata ba ta ji ba ta gani, Shehu ba bai ji bai gani. To na ji ina amfanin ji da ganin Shehu tunda bai iya ba ba da abin da ake so? Ya iya ba da lafiya in babu? Ya iya ba da arziki in babu? Idan kuma kuka ce shehunne suna ba da arziki suka bar Nijar cikin wahala shekara da shekaru, to shehunan da muke ta tsari. Haka ne? Da muka koma ga Allah ba mu ga taimakon Allah. Sanda ‘yan Nijar suka ɗaga hannu Allah taimakan muka ba mu tsira, mun samu ko mu samu ba? To don haka Shehu bai iyawa, Shehu bai ba da arziki, bai ba da aljanna, bai sa bai ba bai yin gafara, ba Shehu ba, Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir. Annabi Musa tsohuwa ta ce ba na gwada ba inda kabarin Yusuf ya tafi in an bani aljanna. Ya ce wallahi ban da ita, Allah da yake da ikon ba da ta. Sai da Allah ya wahayi ya ce ya Musa ga ya mata ni mai aljannan na ba ta aljanna. To idan ka ce Shehu Tijjani yana ba da, ya ce wallahi bai ba da ba, dan Shehu Tijjani bai da aljanna. In ka ce yana da aljanna sai mu ce ƙarya kake mishi. In ka ce shi ya faɗi sai mu ce mm. In ka matsa har aka gano shi ya faɗi sai mu ce to yayi ƙarya. Shehun ne da gaske ce yana da aljanna, eh, to ƙarya yake yi. Wa sai mu ce Tijjanin Shehu Ahmadu Tijjani da yake shi yake da aljanna. In dai ya faɗi to ƙarya yake. In ko bai faɗi ba an mishi ƙarya, aljanna ta Allah ce, Shehu kuma bai da iko ya ba da. An zo an tambayi Annabi Muhammad. Wani bawan Allah ana magana Allah ya ma Annabi Muhammadu kyautar kujera aljanna 70,000 a raba ma al'ummar shi mutum 70,000 su je aljanna ba bincike, ya mushi garanti. Waye garantin? Mai abin ko mara abin? Sai wani ya zo ya ce manzon Allah ka roƙa mini Allah in ji Okasha ya saka ni a cikin waɗannan 70,000 ɗin. Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad na sa shi yana cikin su. Sai Allah ya ce kana ciki. Wa ya sa Okasha? Allah. Annabi kawai sanar da shi aka yi. Al'asharatu mubashiruna bil janna. Wa ya ba su aljanna? Annabi mi ya musu bishara. A gaya ma annabi ya gaya musu Allah ne aljanna ya ba ta aljanna. Amma idan Shehu ya bani aljanna ba na karɓa ba, dan na san Shehu bai daida. Shi ma sai an bashi. Kuma wannan raba aljanna ba aqida sa Annabi Ibrahim ba ce, Ba aqida su Annabi Muhammad ba ce. Raban aljanna, ka ji wani mutum ya ce mu wanda yake tare da mu yana sallah ko bai sallah za mu kai shi aljanna. Ƙarya kake yi, kai ma baka same ta ba, ka yi fatan ka ga ka same ta. Kai kanka taka samun da shakka ne, kuma ka hi kama da wanda ba sun samu ba akan masu samu, domin wannan ƙaryar da kake ba mai yin ta hezin gani. Don haka raba ma mutane aljanna wannan ba aƙida, ba addinin annabawa ba ne, wani manufa ce ta wasu kafirai wanda annabawa suka yi faɗa da su. Shi yasa za ka ga duk masu wannan aƙidai suna faɗa da annabawan Allah. Masu aƙida wacce ta tubanci ba kuma tana faɗa da annabawan Allah. Yanzu ba ku ga ba sun sako sahabban manzon Allah gaba da hadisan manzon Allah a gaba, he sun rusa su cewa wai duk abin da aka ruwaito na hadisin manzon Allah wanda ya zo khabarul ahad, to wannan baya fa'idantar da ilimi, yana fa'idantar da zato ne, domin su sa ma mutane shakka cewa wannan hadisan da ake addini da su dukkaninsu ba tabbas ba ne ma daga manzon Allah ne.